Sannan kuma daidai wannan rana nan ainihin ya zama wafatin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, ainihin matar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ta farko, wadda kuma ya shekara 15 tare da ita, ita ce kuma uwar 'ya'yansa duk. Sai a Madina Mariya Alƙibtiya ta haifi Ibrahim Mu'azzam, wanda bai rayu ba, amma sai da Fatimatu Zahra ita ta rayu a cikin 'ya'yansa, kuma hanyanta aka gaji manzo Allah sallallahu alaihi wa. Akwai magana dangane da sai da Khadija, ya kamata a ce ainihin an tuna da ita a lokacin wafati, amma ba mu da lokaci. To, sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka ganar da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shehun da yake kira a so Allah rabba, Qur'ani ne halinsa bai bar sallah ba, duk ɗan shi'ar kware ba zai ƙi bada ba, kogin shi'a ta cika ta batse tunjin. Ya sharafu dini miki ya birkita kaji, ɗagun Yakuba baba mai faɗin ƙirji, kuma mai yalwar ido da gemu ga kwanji, Zakzaki ya takace ka hau kan karaga da.
Zakzaki mai ganga kurun kusu mai dungun.
Zaman ka da tashin ka a Allahu buwayi, motsi da shirin ka ambatan mai shabbaki, kana nan baka nan bari dai in rufe baki, ba zai faɗi ba Nuhu karka ja magana kai